Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da saurare. A yau muna Juma'a 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1447. Bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 12 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya, fatan mun wayi gari lafiya. Ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano NAKSS ta naɗa ɗan takarar sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya Dr. Muhammad Musa Zango a matsayin garkuwar ɗaliban jihar Kano. Ƙungiyar ta karrama shi ne a ranar Alhamis a wani taro da ta gudanar a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya janye daga kan matsayarsa ta baya na rashin yin sulhu da 'yan bindiga da ke addabar al'ummomin jihar, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙofarsa ta tattaunawa a buɗe take ga duk waɗanda ke son zaman lafiya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamarwa da miƙa gidaje 152 da wato ga 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Kano a ranar Alhamis. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 25 ga kowanne ɗaya daga cikin mutane biyar da hukumar DSS ta kama a ranar 31 ga watan Mayun 2026, bisa samun su da hannu a harin da aka kai a makarantar St. Mary Catholic School da ke Bapiri a jihar Neja a ranar 21 ga Nuwamban 2025. Mai Shari'a Binta Nyako ce ta yanke hukuncin a ranar Alhamis jim kaɗan bayan mutane biyar ɗin da suka haɗa da 'yan jamhuriyar Nijar biyu sun amsa laifin wato laifuka huɗu masu alaƙa da ta'addanci da ake tuhumar su da shi. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta tabbatar da kama mutane 225 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma safarar makamai a watan Mayun 2026. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana haka a ranar Alhamis yayin da yake gabatar da nasarar da rundunar ta samu a watan na Mayu, inda ya ce rundunar ta ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukanta da bayanan sirri da sintiri na haɗin gwiwa da haɗin gwiwar hukumomin yaƙi da miyagun ayyuka a faɗin jihar. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta kama wasu mutane biyu, Ganiyu Sadiq mai shekaru 35 da Salahuddin Sharif mai shekaru 23, mazauna garin Kumo, bisa laifin mallakar harsasai ba bisa ƙa'ida ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Ayanlade Olayinka ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a Bude Fako, Oke Oyan, inda aka ƙwato harsasai 250 daga hannunsu. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tai nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.